Rai ya zama ba a bakin komai ba. Ɗan adam ya zama kamar kaza ko akuya. Yadda ake zuwa kwata a yanka kaji a 'yan kaji, ko a je kwata a yanka awaki a 'yan awaki, to yau haka aka dawo ana yanka ɗan adam. A wasu lokuta ma har a gasa namansa a ci. Al'amura sun kai makura, lamura sun wargaje, ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani, ba su da daɗin kallo, ba su da daɗin jin labari. Allah Maɗaukakin sarki da ke ya san mu kuma ya san haka za ta faru, shi ya halicce mu kuma shi ne ya tsara mana rayuwa, ya yi ta tsawatar mana game da kisan kai, game da ɗaukar jinin bawan Allah ko bayin Allah, game da ta'addanci da ƙetare iyaka, musamman akan jina ne. Masu ilimi na haƙiƙa da bayin Allah na gari sun gano cewa mafi yawancin fitintunu da masifu da muke ciki, waɗannan fitintunu da masifu da muke ciki suna samuwa ne sakamakon afkawa cikin mutuncin wasu da jinin wasu da dukiyar wasu da rayukan wasu. Wani Allah ne ke kishinsa idan ma al'ummar musulmi ba ta yi kishinsa ba. Wani Allah ne ke ɗaukar fansa a madadinsa idan ma al'ummar musulmi ba ta ɗauki fansan jininsa idan an zubar ba. Wani Allah ne ke faɗa a kansa, ke neman ramuwar gayya a kansa idan ma al'ummar musulmi ba ta ɗauki fansa a kansa ko ta nemi ramuwar gayya a kan shi ba.